Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 44, na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Hamida kuwa Lele ya cika alkawari, ya biya musu aikin haji, tare za su tafi. Tana ta roƙon shi ya fita ta je ganin gida, amma ya ƙi yarda. Yau ma ya dawo daga ofis, ya wanka, ya ci abinci. Yana hutawa ta fuskanci a cikin nishaɗi yake, ba shi da damuwa. Ya kamata na sake roƙonsa, take faɗa a cikin zuciya da tunda ta gan shi a cikin nishaɗi. Da ta gan shi rai a ɓace, ta san babu dama. Bal yake kalla, tana zaune kusa da shi, Aslam yana wurin nani. Ai kuwa nan ta shiga yaban Lele cikin dabara. Ai kuwa ya ji daɗin yabo, sai da ta gama yaban shi ta ce, yaushe zan je Adamawa ne? Nan take ce, ki shirya weekend sai ki je, amma kwana 2 kawai, ba maganar yin sati ɗaya. Hakan ma na gode, Allah ya kara maka lafiya da tsawon rai. Nan ya ce amin cike da jin daɗi, ya ci gaba da kallonsa. Murtala tsafar na cewa shegari ya tafi gidan Anne. Shi murna yake Anne za ta aure shi. Ya ce lalle Murtala, kwanan nan za ka sha hidimarka, za ka zama mai kuɗi. Duk da dai tsohuwa ce, jiki ya yi yaushi, amma ya zan yi, haka dai zan samu na aura. Zai je ta sauke shi a ƙofar gidan iya. A bakin gate ya tsaya tare da sa hankici ya goge shaddarsa, wata koriya fato da ita. Ga wani katon takalminsa, ya ce yauwa, iya ta yi wub da ni. Cikin sauri ya gyara hularsa sannan ya kwankwasa gate ɗin. Masu gadi ne suka leko. Murtala ya ce, barkan ku, Hajiya ne nake nema. Ka ce babban gayi ne ya zo na gidan su Jannat. Ya mika masa katin da aka bashi. Yana gani ya ce shigo kawai, ai wannan shine shaidar ka ta shiga. Murtala ya shiga gidan yana yi wa 'yan aiki kallon banza. Ya ce kwanan nan abincinku ya kusa karewa a gidan nan, domin korar ku zan yi a aiki. Kalli yadda kuke wani zare mini ido, kuna wani kallo na kamar kun ga mai wanki. Wani daga ciki ne har falon Anne, lafiyayyen falo aka raka Murtala. Ya shiga ya zauna a saman kujera ta alfarma tare da har da kafa, yana wani karkada kafa yana kallon kowa ɗaiɗai. Tun kafin Anne ta fito ya daka wata yaraki tsawa, ya ce da Allah ka min lemo, ki na fi son Lacasera, ki haɗo min da abin taunawa. Jikar Anne ce ta shigo da gudu, ta sha ƙananan kaya, kana ganin ta kasan yan madara ce, yarinya ce bata wuce shekara 6 ba. Tsawa Murtala ya buga mata ya ce don ubanki baki iya gaisuwa ba, kina ganin kakanki? Yarinyar dama ba ta da kunya, ta ce uwarka. Ai Murtala sai ya fusata ya tafko ta tare da tsinke ta da mari kamar ya kama a katon gardi. Yarinya ta saki yiwu ta fita guje sai wajen babarta Talatu. Anna ce ta fito da gudu, ta ji kukan jikarta, tana uban waye da karmuni ya. Tana fitowa ko kulawa Murtala ba ta ba, ta kan yarinyar tana rumaisawa ai ta baki. Kai kana kallon ta tana kuka ba za ka rarrashe ta ba? Murtala ne ya ce faɗuwa fa ta yi. Sai da aka rarrashi yarinyar ta zauna suka gaisa, sannan ta kalli Murtala suka haɗa ido, ya mata wani fari da ido. Anna ce ta ce sai ka ce mace, to ai ke kika ce za ki aure ni, kin ga kuwa ai dole ne na riƙa miki abubuwa. Dariya ta yi, ya ce a ka'ida ma bai kamata na biyo ki gida ba, ke ce za ki dinga zuwa zance wajena, saboda gudun shedan kar ya shiga tsakani. To yaushe za a sa ranar ne? Anna ta tambaya. Ki bari sai nan da wata 3 saboda akwai 'yan gyare-gyare da zan yi. Babu matsala, ta sa aka cika Murtala gabansa da kayan ciye-ciye. Ya cire hularsa tare da ajiye ta gefe, ya kwashi girki lafiyayye har da santi. Ya ce da alama tsohon hannu ne ya yi girkin nan. Ke ce ko? Anna ta furta ni ce. Ni na sani, haba daɗin ya yi yawa. Na san sai ke. Sai da ya gama yana wanke hannunsa ya ce zan tafi. Ki bani lambar ki. Anna ce ta karɓi lambar Murtala tare da kiransa, nan take saving a wayarsa da iyalle. Kuɗi ta bashi 50,000 a envelope. Murtala ya karɓa ya ce har da kuɗin zance, to na gode. Anne har da wani rako shi kamfan ɗin gidan. Sai ga ɗanta Abban Jannat ya shigo, dama Anna ta ce ba za su faɗa mishi, za su yi shiru har sai an ɗaura zai sani, domin kar ya hana ta auren. Murtala bai san zancen ba. Anna ta ce ga baban ɗana shi kaɗai gare ni.
Murtala ya ce duk da ya haife ni dole ya gaisar da ni tunda kwanan nan zan zama babansa. Anna ta ce ka rufa min asiri, sai an daura zai sani, in ba haka ba hanawa zai yi. Ai kuwa ya wani kalla ya ji zai rasa kuɗi sai ya ce ki ce kawai jikan ƙawarki ne ni. Da sauri ya karasa suka gaisa da baban Jannat, suna kama da Jannat sosai. Anna ce ta ce jikan ƙawata ce ta ƙauye ya zo Abuja cirani, shine ya kawo min ziyara, zai dinga zuwa muna gaisawa. An Jannat ta ce Allah sarki, to Allah ya taimaka. Ya zaro kuɗaɗe masu yawa ya ba Murtala ya yi godiya. Yana ganin Abba ya juya baya ya ɗan yi nisa kaɗan yanda ba zai iya juya ba, ya kalla Anna tare da furta, ai kuwa kin ga mun rufe shi yanzu ba zai gane ba. Fauzan yana dawowa daga masallaci ɓangaren mama ya fara zuwa. Ya iske ta tana kicin tana shirya daɗi abinci. A ya ce mama na'am, ba tare da ta kalle shi ba ya ce abinci zaki. Kafin ya karasa ta ce gashi nan, ta nuna masa wani kwando haɗaɗɗe ta shirya abinci a ciki. Ta ce ɗauki ga naku can, ga na 'yar gwal ɗin nan taka, ai ta nuna mini, sai ka ɗauka ka je, kar ka ishe ni. Fauzan ne ya rungume mama yana mun gode mama, ashe kin fara santa. Ɗauki ka tafi tunda kana santa, ya na iya, je ka ka ishe ni dan Allah. Yana dariya farin ciki ya ɗaukar musu abincin ya wuce ɓangaren su. Murtala kuwa tunda ya karɓo kuɗin Anni ya zo ya yi wa mama sallama, ta ce me aka yi maka za ka ajiye aikinka? Murtala ya ce kawai ni da kaina na kori kaina da kaina. Allah ya min arziki na ci gaba na fi ƙarfin gadi. Mama ce ta taɓe baki tare da cewa ina abin yake, nawa ka tara? Kuɗi ai sirri ne. Naki zaki iya faɗa min nawa ne mama? Dama kin ishe ni da aiki. Zunubi kullum ba za ki sa hijabi ba ko katon mayafi, sai ku yi ɗinki damamme kuna yawo cikin garadan ma'aikatan ku. Ai dole masu kuɗi da boko, ai ku dole masu kuɗi ne yan boko. Babban mace ta wani ya faɗan mayafi ta fice ko babban mayafi ba ta sa ba. Kayan aikin ta maza ta zo tana musu wani magana. A cikin gidanku haka kuke yawo ku da yaran ku. Ya ilahi, ai sai ku jefa mu a cikin wani hali. Yara ƙanana a samu wani ya musu fyaɗe ya gudu ya gudu saboda ba kwa kulawa a cikin gidan haka suke yawo. Ko kuma ma'aikata kun tafi aiki, wai ku wayewa kun ban mu da yara iri-iri a cikin gida. Mama ce ta shiru, tabbas maganar Murtala haka ne, kuma ya kamata su gyara. Ga Jannat ita in dai za ta fito to insha Allah da hijabi take fitowa kamfan ɗin gidan, ita da ake ganin ta a karuwa. Murtala sallama ya mata, ta kara mashi kuɗin sallama ya fice da kayansa sai ƙauyensu. Yana zuwa can ya siya wa Lawisa kayan abinci iri-iri. Ba ƙarya yana son Lawisa, yana son matarsa, baya barinta da yunwa. Matarsa ta ce kuɗi ka samo ne haka? Ƙwarai kuwa, bari na dawo. Ya sake fita a ƙauyen ya siyo zabi guda uku manya. Ya ce gashi ki gyara ki yanda kika ga dama, ni gobe zan wuce. Murtala akwai iya ciyar da iyali, haka danginsa ya biyu su ya gaisar da su, yana ba su 200 wasu 500. Washe gari ya tafi Abuja sai gidan Anna Dare saboda ta mishi alƙawarin ba shi gidan zama a can. Ɓangaren mama kuwa har ɓangaren Jannat ta je ta samu Fauzan da Jannat ta musu nasiha sosai. Sannan ta ce an jima ka ɗauki matarka koma a gidanku. Tunda komai ya zama redi, ke Jannat ki haɗa komai naki, direba ya zo ya kai. Allah ya ba wa mahaifiyarki lafiya, sannan dan Allah ya yafi juna. Na tabbatar ke ba bayan da na zace ki bace. Na zauna na yi tunani da kaina ban kyauta ba. Saboda haka ki yafe mini. Jannat tana murna ta furta babu komai mama. Fauzan kuwa tsalle ya kama yi tukuna ya je rungume mama yana yi mata godiya. A ranar Fauzan da kansa ya haɗawa Jannat kaya da komai, Jannat kuma ta kirawo su Ramsi ta ce su je su gyara mata gida. A can suka iske Fauzan yana jiran su ya buɗe musu gidan, kasancewar ko mai gadi babu. Kayan ciki komai an canja an sake sababbi. Ya fi na da haɗuwa lokacin da Jannat take zuwa. Sai da suka gyara komai yanda ya dace suka sake kalkale gidan yana wani ɗaukan ido. Fauzan fita yayi ya musu takawai na abinci da kayan sha, sai da suka ci suka koyi sannan suka ci gaba da gyaran kicin. Nan ma suka shirya shi tsab, kayan su to suka gyaggyara na gyarawa. Fridge dai abin da ya dace a sa a fridge suka saka shi, suka kunna turaren kamshi da.
Da room freshener lungu da sako. Sannan suka tafi. Fauzan ya musu godiya har da kuɗaɗe ya ba su. Yana cewa sai yaushe za ku zo wajen aminiyar taku? Mary ta ce sai weekend insha Allah. Yayi nisa gaskiya, har yanzu fa ba ku zo ba kun ganta. Ai ya kamata ku zo ku ganta ko? Ya suka yi suka ce ai za mu zo insha Allah, tunda mu muka ce maka za mu zo. To na gode, Allah ya kawo ku lafiya. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku daina sana'ar nan, ku tuba ku yi aure. Nan ya je musu nasiha har suna godiya suka wuce. Burin Fauzan su dinga zuwa wajen Jannat ya samu ya ta jan ra'ayinsu ko Allah zai sa su daina. Jannat kuwa yana fita wanka ta tare da takarewa cikin gown ɗinta ta atamfa mai tsada lemon green, ta yafa mayafi ta shiga ɓangaren mama. A falo ta iske ta tana zaune da mazanta yaranta su Anwar. Da sallama ta shiga a kunyace saboda yanda suka amsa tare da zuba mata idanuwa. A ƙasa ta durƙusa tare da gaisar da mama, tare da sakin fuska ta amsa mama. Wanda ya sa Jannat ta ji daɗi a ranta, ta juya tare da gaisar da su Anwar, su ma da fara'a cike da mutuntawa suka amsa. Mama ta ce zauna mana. Kujera ta samu ta zauna tare da yin ƙasa da kanta. Anwar ya ce amarya ba magana wannan shiru haka? Ba fa bakunta za a riƙa yi mana ba, kin shigo family ɗinmu. Ki saki jikinki. Kin ga da Hamida ce ta zo da yanzu muna ta zuba hira muna shan dariya. Mama ce ta yi dariya ta ce Fifin Lela ai gwana ce wajen surutu da abin dariya. Fifi ake ce mata ne? Wannan ɗan iskan suna ina ta samo shi haka wai Fifi? Mama ta furta suna ta dariya har Jannat ta ce ai akwai wani ma da na ji wai Shakira. Ai da Hamida ce ta zo da tuni kin ga dangi ana ta zuba har yaran kawo Ubaidu. Jannat ta murmusa. Jannat irin Fauzan ce, magana bata dame su ba sosai, inji Mujahid. Yana murmushi yana kallon Jannat ya faɗa. A hankali ta ce ni ma ina yi, ya ce da mijinki ba. Da da Fauzan ne da tuni kin ga suna surutun su a hankali. Mama tana dariya ta ce ku ƙyale ta, ai za ta saba ne. Fauzan ne ya shigo ya iske suna magana sa ana dariya. Yana zuwa Jannat da kalla ya ce ina wayarki, ina ta kira. Na dawo ba kya ɓangaren mu. Wayar ta nuna masa hannunta ta mishi yankiya da ido. Wai mama tana wajen. A fili ya ce to saboda mama sai ki fasa ɗaga min waya? Ke wai kunya? Ke wai ba kuwa ce, ki saki jikinki dan Allah. Kin ga tashi mu tafi, an gama komai. Mama ta ce kai ka kiyaye ni da fitsara. Yanzu da rana tsaka za ku tafi? Ai sai dare ko? Fauzan ne ya ce haba mama, an fa gama gyara gidan. Yanzu kuma a ce sai dare za mu tafi sai ka ce wata amarya? Amma dai yaya iya haka ya haƙura tunda da ya aka samu maman mata haƙura. Lele ne ya ce da Hamida tashi mu je ai mana test saboda aikin haji. Kin san idan mace tana da ciki ba za a je da ita ba saboda gudun matsala. Hamida ce ta sakwato tana kallon shi. Ta san kwana biyu ba ta ga period ɗinta ba, tana jin tsoro kar a gano tana da ciki a hana ta tafiya. Shiryawa ta cikin doguwar riga. Kwalba ta ɗauko karama ta ce Lele mu je ka yi min fitsarinka a ciki. Dariya ya ce Hajjaji na gane me zaki yi. Kawo. Karɓa ya ta bi shi ban ɗaki ɗin saboda ma kar ya ki mata ko ya yi mata wani abun. Hakan ya yi mata ya bata ta ɓoye shi suka fito. Suna zuwa aka ɗauki jinin ta tare da bata kwalba aka ce ta je ta fitsari. Ta karɓa ta shiga ban ɗakin su. Ai kuwa ta ɗauko fitsarin Lela a ciki ta rufe wanda ta ɓoye, ta buɗe kwalbar su ta juye a ciki. Ta kawo musu, nan take aka gwada, mintuna kaɗan mai gwaji ta ce kin tsallake rijiya da baya, baki da komai. Bayan awa ɗaya aka kawo result ɗin gwajin jini. Jinin ma da aka gwada shi ma normal aka gani, ba ta da ciki. Na aka gaya musu ba su da komai sai ita Hamida ce take da malaria da typhoid. Ta ce tun ina ƙauye ina da typhoid dama saboda shan ruwan rijiya. To ya muka iya, ai dole ba za a rasa wanda cuta ba. Shi Lela dai ba shi da matsala. Hamida ta ce shi ma ba za a rasa tashi yar matsala ba. Dariya suka yi suka ce to shi dai normal yake. Na likita ya sa aka rubuta mata magunguna sannan suka tafi. Sai da ta sayi tsinken PT strip na gwajin ciki a hanya. Suna zuwa gida ta gwada ta ga normal take, ba ta da ciki. Tukunna ta fara shan magunguna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.